Mafi yawa ake fadawa shirka, malamai sun ce guda tara ne, kuma a ciki akwai ɗaya daga cikin abubuwa guda bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa suna halakarwa, shine akwai tsafi, yin tsafi. Yanzu tsafi ya zama da lokacin siyasa ya kusa, za a yi ta sace ƙananan yara, za a yi ta cire ma yara idanuwa, za a yi ta fasa cikin yara, saboda ƙarfin tsafi da girmansa shine wanda ya ci rayuka. Mahaɗin tsafi cin rayuka, girman tsafi a ce rai. Tun daga ran kaza ake farawa, a fara da ran kaza, a tafi ran awaki, a tafi ran jakuna, ha a tafi rayukan ran mutane. Wani matsafin sai ya ce mahaɗinsa jarirai guda takwas ko ƙananan yara masu kala kaza guda bakwai, su yake so a kashe, a ciro wani ɓangare na jikinsa a kawo, za a haɗa tsafin. Irin wannan tsafin an fi yin sa akan abu uku: ko neman kuɗi, ko neman mulki kamar sarauta ko mulki na siyasa da makamantansu, da neman ɗaukaka. Su aka faɗawa da rayukan mutane. Kun dai ji a labarai kullum magana ake, an tsinci yaro ba idanuwa, an tsinci yaro an fasa cikinsa an kwashe kaza, an je makabarta an fasa kabari an ɗebi kaza ko an saka kaza, an tsinci ƙur'ani a cikin bola, a rubuta ƙur'ani da najasa. Wani ca za a samu ƙur'ani guda tara ka yayyaga, ko a ce ka je ka yi rubutu da ƙur'ani ka yi wanka, ko ka je ka sa layu a cikin masai ko a shadda, ko a rubuta da najasa, ko a ce ka raba ƙur'ani biyu, ka taka rabi, ka taka rabi, sannan ka kira aljani, ya tabbatar kai ma ba ƙaramin ƙwallon shege ba ne, to sai ya taho a haɗu ya ce yawwa yawwa, na tabbatar ka fita, tun da ka taka ƙur'ani izo 60 to ka zama shi ya zama kai. Sai ce me kake so? Ya ce kuɗi nake so, mulki nake so, ɗaukaka nake so, kwarjini nake so, ɗaurin baki nake so na yi. Duk inda na shiga da kwangila ko neman kuɗi, da na shiga na gama tsafe gurin, ba wanda zai ce min, ko in na ci kuɗin mutum ba zan biya shi ba, ko shi in yana bi na ba zai tambaye ni ba. Sai ce to wannan tsafin sai ya ci rayuka da ran mutum fa a ciki. Wani ya ce ba komai, wani ma mahaifiyarsa za a ce, wani yarsa ta cikinsa za a ce, banda wanda za a ce sai ka yi luwaɗi. A ce wai luwaɗi, wannan luwaɗin da Allah ya halakar da mutane, wa ce wai hanya ce ta arziki da kuɗi. Wai luwaɗi, namiji na neman namiji, dabbanci wanda awaki ma ba sa yi. Sai a ce mutum wai sai ka yi wannan za ka yi arziki. Wani a ce da yakka za ka je ka sadu, ko ƙanwarka, ko mahaukaciya. Ga mahaukata da an musu muna abin a kan titi, an musu ciki. A ce je ka kan juji, je ka ka nemi mahaukaciya, je ka ka kashe rayuka. Tsafi, da an shiga harkar tsafi al'umma ta halaka. Haka abu na farko da na biyu su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna halakarwa, su ne suke halakarwa cikin waɗannan abubuwa guda bakwai. Tsafi, shirka da tsafi abokan juna ne, domin ba a yin tsafi sai an hada da shirka. Duk mahaɗin tsafi shirka ne. A je gindin bishiya kaza a yanka kaza, a ciro kafar hagu, a yanka bakar akuya, bakan mage, a yanka bakin kare, a nemi mutane masu size kaza. Shi sa wani yaro aka zo aka ɗauke shi, sai da suka auna suka ga size ɗin bai kai ba, sai aka cillo shi daga mota. Yana ta ihu, aka sa shi a mota, sai aka ce a auna, aka auna aka ga size ɗin bai kai ba, aka cillo shi, aka tafi neman mai size ɗin wannan. Zai faɗi size, a nemo yaro mai ruwan chocolate ko fari ko baki ko mai katon kai ko mai kaza ko mai kusumbi. Can baya akwai lokacin da duk ina ga mai kusumbi sai gudu yake, sai kaga jif ta tsaya gaba mai kusumbi ana kama shi da ƙarfin tsiya an sa. Ko masu cin zanzana ɗin nan, masu fari-farin nan da baki-baki, zabiya. Sai matsafi ya ce a nemo zabiya guda kaza. Zabiya suna bara kan titi, da sun ga jif ta tsaya sai ga sun ranta da gudu, saboda wani an ce ma mahaɗinsa zabiya ne, wani an ce mahaɗinsa gurgu, wani an ce mahaɗinsa mai katon kai, wani an ce mahaɗin mai kusumbi, wani an ce jarirai. Kun je da aka ta satan jarirai a asibiti. Mace ta yi shigan nas ta shiga asibiti ta sace jaririya ko jariri. Duk waɗannan mahaɗi ne na tsafi. Sai an yi rashin mutunci, sai an saba, sai an fusata Allah, sai sakan maka duniyar. Na ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. La ce me zan da duniya, inda ita kake so, ita kake so, to zan baka, amma ka shina muka haɗu da kai baka da rabo a hannuna. To su shaidanu sun gane cewa in aka fusata Allah sai ya saki duniya.
Sai su ce to ba abin da za ka yi ka fusata Allah irin ka taka masa izu 60. Ba abin da za ka yi ka fusata Allah irin ka kai kisan kai. Biyu fa kenan kaɗai daga ciki. Da wuya, da wuya ka samu mai neman mulki wanda ya haukace wajen neman mulki, ko mai neman kuɗi wanda ya haukace wajen neman kuɗi, ko mai neman ɗaukaka wanda ya haukace bai haɗa da tsafi ba. In ka ce wa mutum zan ma addu'a, sai ce a kara makalla, ai addu'a ai ana yi dama. Amma da ka ce a samo kafa kaza, ce yawwa yawwa, to ka ji abin. A samo kafa kaza da kafa kaza da kafa kaza, a tari faduwar rana, a yi kaza. Wani mutum yake gaya wani malami a ƙasar Saudiya, Sheikh Abdulrazak, yana karantarwa har yanzu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A bakinsa na ji wannan kissar. Yana nan har yanzu yana koyawa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace in banda wannan kissar wanda ta faru a kansa ne ya bashi ita kai tsaye, yace da ba zai faɗe ta ba. Yace makoci da makoci ne, wannan kullum yana zuwa kasuwa yana ta nema, amma wancan ba bai taba ganin sa a kasuwa ko yana nema ba, amma kuma kuɗi kullum a hannunsa. Sai kasa haƙuri ya sallama da shi, ya ce bawan Allah, wai kai me sana'a ka ne? Kuɗi kawai kake ta kashewa, ni ban ga ana siye, ban ga ana siyarwa ba, ban ga ana shiga, ban ga ana fita ba, amma sai kuɗi nake ta gani. Sai masa murmushi. Da ya dame shi, ya dame shi, ya ce to abin yana da sauƙi amma yana da wahala. Zan gaya maka in za ka yi, in ko ba za ka yi ba ka ja bakin ka kai shiru. Ya ce me? Ya ce tsafi ne, kiran aljanu ne. Zan baka wuridin, ka tafi bakin teku ka tsaya, sai idan rana ta zo dab za ta faɗi, kana hango ta za ta faɗi, sai ka kama karanta wannan takarda da waɗannan sunaye na aljanu. Kai ta karantawa ka tsaya har sai rana tana faɗuwa, za ka ga shaiɗanun sun fito daga cikin ruwa. Za zo su tambaye ka me kake so. In ka gaya musu abin da kake so, za su gaya maka abin da za ka yi, sai su baka abin da kake so. Amma za su gaya maka sharaɗi sai ka rabu da Allah. Inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Yadda ka yace bari ya gwada. Ya karɓi waɗannan sunayen aljanu, ya je bakin teku ya tsaya, ya dinga ƙwalla waɗannan aljanu kira, ya ta ƙwalla musu kira, rana tana ƙasa, tana ƙasa har ta faɗi. Rana na gama faɗuwa sai ga ruwa kawai aljanu sun fito. Suka ce me kake ta kiran, me kake so? Ya ce kuɗi. Suka ce kuɗi? Ya ce eh. Suka ce za ka bar sallar la'asar huɗu, za ka dinga sallah huɗu banda biyar, kai azahar, kai magariba, kai isha, kai asuba, amma banda la'asar. In ka yadda yanzu nan za mu samu maka kuɗi. Yan shiru, da yake da sauran imani, ya ce kai ba zan iya ba. Suka ce don ba ka iya bai tafiyarka. Shi ne zo yake gaya malamin, ya ce kai malam na ga bala'i, ana magana kan tauhidi ne. Shi ne zo yake cewa shi kissa kansa ta faru. Da ya so wannan kuɗin da shi kenan ya kauce, ya yi asarar imaninsa, ya samu abin duniya, ya je lahira ya shiga wuta dindindin. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.